Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ni da Abokin Babana, kashi na 31. Wanda marubuciya Jidda Lawals ta rubuta muke kawo muku shi a cikin wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Hararata take yi tun ƙarfinta da gwalagwalan idanuwanta da suka sha uban Aishadu da kirar kanti in karanta kamar wata 'yar tsana. Ni ma na mayar mata da kwatankwacin hararar da take jifana da shi. Malama, lafiya za ki tare min hanya? Ta kama ƙugu tana jijjiga jiki. Ina so ne in faɗa miki ki rabu da Ibrahim. Na yi fuskar alamun tambaya, me yasa? Ta ɗan ɗaga murya, saboda nawa ne. Na sha alwashin babu wadda ta isa ta aure shi muddin ina raye. Na ce, da alamu baki samu labarin cewa gobe ne ɗaurin aurenmu da shi ba. Na tabbata da kin sani kam da ba za ki tare ni a hanya kina wannan balokokon ba kamar tsohuwar karya. A girmame matar ta girme ni nesa ba kaɗan ba, sai dai ni a rayuwana sau ɗaya za ka zub da daraja a kimarka a idona. Abin na matar ya yi yawa, ko a lokacin da na shirman son mu ne ban taɓa tunanin zan iya kwatankwacin abin da take yi yanzu ba. Bin kan namiji yana wulaƙanta ni kamar karya, amma in kin haƙura har za ta kai ni ga bibiyar wadda zan aura, hakan ba zai yiwu ba. Fuskar ta ta yi lukin wani iri saboda maganar da na yi. Ni kika kira da karya? Ki tsaya, in har ina raye sai na mayar da ke abin kwatance, sai na muzanta ki fiye da kare. Ina kawai gargaɗin ki ne, ki fita daga rayuwar Ibrahim kafin in mayar da ke abin kwatance. Na ɗaga kafaɗa ba tare da na tsaye da ita ba, kuma na ce ba zan tsaye da ita akan abin da ta yi shirin yi ba. Kawai abin da nake so yanzu shine ki matsa ki bani hanya na wuce. Ta sala iya sala hannu ta ɗaga kamar za ta mare ni. Kallonta nake kamar wata kayan kashi a yatsune. Ita da kanta ta janye hannunta ta maida shi ƙasa. Na yi murmushin mugunta na ce, ke kike ta shirme kina bin namiji da yake kinki. Tunda ya ce baya yi, ki ƙyale shi mana. Ana so dole ne, malama? Ta wani zara ido tare da buga tsawa, ta buga min tsawa. Na yi saurin katse ta kafin ta gama faɗin abin da ta niyyar cewa. Ta hanyar zara ido ni ma na ce, malama, kin gani nan ban yi kama da matan irin ki ba. Kuma ban yi kama da wannan barazanar ta mini tasiri a kansu ba. Ki duk abin da za ki yi, wanda kike kirarin mallaka ba za ki taɓa mallakar shi ba, saboda ba dan ke aka yi shi ba. A shawarce zan gaya miki ki fita daga rayuwar shi, idan kuma kin ƙi ji ba za ki ci gani ba, sai dai ki yi mutuwar da kike kirarin yi. Abu ne Abu kuma kamar na aure shi ne na gama. Na ja tsaki tare da zagaya ta gefen ta, ta wuce tana kunkuni kalmomin da ni kaina ban san me take faɗa ba, duk da dai na fusata ta iya fusatawa na kuma yi nasara. Ina ba da baya na ji sautin ƙarar da ta saki cike da takaici, na kuma saki murmushi kamar zan sheƙe da dariya. Washegari da misalin ƙarfe 1 aka ɗaura auren a babban masallacin Juma'a da ke garin Malumfashi. Muna zaune a ɗakinmu. Nema ta dawo wata yari ta kawo ta yarinya tana min ƙunshi, wanda hakan umarnin Abu ne. Text ɗin shi ya shigo wayata, na miƙa hannu na da nake jin shi kamar ba a jikina yake ba, na ɗauki wayar. Gaba ɗaya ma sauran sassan jikina haka suke a mace tun daga garin ranar ya waye. Ina jin Nema da Firdausi suna ta hira, amma na kasa saka musu baki duk da cewa rabin hirar a wajen tsokana ta ne. Text ɗin cewa ya yi, alhamdulillah, yanzu na aka shafa fatiha, kin zamo tawa tara abada. Ina taya junanmu murna da farin ciki cikin mallakar junanmu. Allah ya bani ikon riƙe ki cikin amana da kulawa, Nafisa. Sai kuma wani da ya ce, Wannan ranar wani saƙon da yake ce min, wannan ranar rana ce da ban taɓa tunanin za ta riske ni ba. Ranar da na mallaki abi ban taɓa kawowa raina zan mallake shi ba. Jina nake kamar wani sabon halitta saboda tsananin farin cikin da nake ciki wanda na kasa misalta shi. Nafisa, kina da gurbi mai matuƙar girma da faɗi a cikin zuciyata. Na roƙi Allah mai girma akan ya bamu zaman lafiya mai ɗorewa. Na ji hawaye sun cika min idanu, na saurin nutse idanuna ina ƙoƙarin mai da hawayen. Allah abin godiya da girmamawa, wani ce yau na zama matar Abu. Gaba ɗaya na ji ina narkewa kamar wata kifi a kan kujerar da nake zaune. Na tabbatar da a ce ina tsaye ne da sai na faɗi. Rangaɗaɗɗiyar gudar da Ni'ima ta rangaɗa ce ta da ni cikin tunanina. Guda take tun da ƙarfinta da waya a hannunta. Ta hau kiran waya tana ba da albishir ɗin an ɗaura auren. Waya na ya shiga ƙara, na ɗaga, Daddy ne. Cikin rawan hannu na ɗaga, ya ce, "Uwata amarya." Abinda na ya fara dokar kunne na kenan. Na kasa magana sai da na jijjiga na ce, ya ce, "Na gode, Allah ya sa na ga wannan ranar. Ranar da na damƙa amanar ki a hannun wanda na tabbatar zai riƙe ki 100%. Dama babu burin duk wani uba na ƙwarai burinsa kenan. Yau dai kin zama matar Ibrahim, kin fita daga ƙarƙashin kulawarmu, kin koma ƙarƙashin kulawar shi. Yanzu shi zai yi sanadiyar ki zuwan gidan aljanna ki insha Allah. Wanda na san babu haufi za ki same ta da yardar Allah uwata. Allah ya miki albarka, ya albarkaci rayuwar aurenki. Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba." Muryar shi ta yi can ƙasa kamar wanda yake so ya yi kuka. Ni kam kasa daurewa ne kawai na fashe da kuka. Gaba ɗaya wani iri nake ji na a tunanina idan na yi kukan zan samu sanyin zuciya. Ya shiga lallashi na har na samu na shiru kafin ya min sallama yana kashe wayar. Kiran Momi ya shigo. Ita ma dai addu'a ta min kamar yadda Daddy ya yi. Zuciyar mace mai rauni sai ta sa kuka, ni ma kukan nake. Yanzu sosai su Ni'ima suke aikin bana haƙuri. Ina ji daga wayar Anti Uwani da muryar wasu mata suna ba Momi haƙuri. Anti Uwani cikin faɗa ta ce, "Sai ki sa hankalinta ya tashi ai. Gashi nan ita ma kin sa ta kuka, ina amfanin haka?" Ta ce, "Kukan farin ciki ne." Ta ce, "Ai godiyar Allah ya kamata ki, ba wai kuka ba." Shi ma abban nata yanzu na baro shi a waje yana share ƙwalla. Allah ya sa ba ita ya kira yana kukan ba. Wannan ai sai ku sanyayar mata da gwiwa. Daga haka dai suka kashe wayar. A hankali ni ma nawa kukan ya fara yin ƙasa har ya dawo sheshsheƙa kafin na yi shiru ina ajiyar rai. A ranar da ya yi har ba zan iya lissafa iyaka mutanen da suka kira ni suna taya ni murnar yin aure ba. Tun daga kan abokaina da 'yan uwa har wasu daga cikin abokan mu. Da yamma sai ga Ramla ta dira a kanan kamar daga sama, muka yi tsallo muka runguma juna. Ni da ita muna ihun murna. Watanni 5 ce tun da muka rabu da ita ba mu sake haɗuwa face to face ba, sai dai a video call. Muka zube kan gado muna mai da numfashi ɗaya bayan ɗaya. Kallo na take tun daga sama har ƙasa ta ƙyalƙyale da dariya. "Kaga amarya a gidan Ibrahim Galadanci. Kin ga wani kyau da kika yi kuwa?" Na kai mata duka ina dariya. "Me haka zuwa babu sanarwa?" Ta ce, "Surprise, ɗazu na dawo har mun yi hutu abinmu." Na ce, "Kun huta ko kam?" Na muka shiga hirar yaushe rabo tana nan tare da ni har aka kira sallar magariba. Ganinta ne ya sa na warware har na samu na ci abinci. Nan dai ta min sallama ta tafi akan cewa za ta dawo shi gari. Bayan na raka ta zuwa bakin ƙofar hostel ɗin nan sai na koma ɗaki na sallar isha. Bayan na gama na zauna na yi ta jero addu'o'i game da neman albarkar Allah da zaman lafiya a cikin sabuwar rayuwar da nake tunkara cikin rayuwata. Abi ya kira ni ya ce yana jira na a parking lot.
Inda muka saba tsayawa na tsinci kaina cikin faɗuwar gaba da sanyin jiki. Cikin sanyin jiki na tashi, na gyara zaman hijabin jikina, na sauko ƙasa. Jingine yake da motar shi yana danna wayar shi, sanye yake cikin shadda ruwan makuba, yau kam har da hula a kan shi. Akwai wadataccen haske a wajen, hakan ne bani damar ganin fuskar shi sosai kamar cikin rana. Tunda na hango shi na ji kafafuna sun fara harɗewa. Ban taɓa tsintar kaina cikin fargaba da tsoron fuskantar abu ba tunda nake a rayuwata sai ranar. Da ƙyar na iya ƙarasawa gaban shi ina mai da numfashi kamar wadda ta sha gudu. Babu abin da ya yi motsi a jikin shi sai idanun shi da suke ƙare min kallo tun daga sama har ƙasa. Ƙafafuna ba za su taɓa iya ɗauka na a haka ba. Sai ni ma na jingina da jikin motar ina kallon zara-zaran yatsun ƙafar shi da suka fito ta cikin kyakkyawan baƙin buɗaɗɗen takalmin ƙafar shi yana ta sheƙi. Yau dai Allah ya yi dare gari ya waye, an ɗaura auren Nafisa da Abu. A hankali ya sauke ajiyar zuciya wadda take nuna tsananin farin ciki da yake ciki. "Hi my queen, my happiness," ya faɗa, kuma "my bride." Sunayen naki suna da yawa fa, ya faɗa. Amma kullum zan dinga kiranki da guda ɗaya wanda na san sai mun ɗauki shekara ba su ƙare ba. Ya kike? Kunya ta kama ni na sadda kaina ƙasa. Yau ko sallama ban iya na yi ba balle in gaida shi. Haka kawai na ji nauyin matsananciyar kunyar shi sun da baibaye ni. A hankali kuma kamar wacce aka tirsasa na buɗe baki na ce, "Ina yini, Abu?" Ni kaina sai da na yi mamakin muryata gaba ɗaya kamar wacce take raɗa. Ban yi tunanin ya ji abin da na ce ba sai da na ji wani irin numfashinsa har yana haɗa da limshe ido. "Masha Allah," ya furta a hankali yana kallo na da linsassun idanuwan shi. Ya Allah, da a ce ya san yadda kallon nan yake shafata. Da tuni ya yi gaggawar ɗauke idanun shi daga kaina saboda na san ba zai so amaryar shi ta zube ƙasa haka nan ba ya sanadiyar karyewar ƙafarta. Sai ya ci gaba da kallo na kawai. Na samu na ce a hanya duk don in katse kallon da yake jefa na da shi da kuma hirar da zukatanmu suke yi. Ya ce, "Alhamdulillah, akwai gajiya kam, amma tun da mun iso lafiya ai shi kenan. Bayan haka ne tun da na ganki ma na ji ne kamar an ɗauke min duk gajiyar da ke tattare da ni." Na yi ƙasa da kaina. Ya ce, "Dad ɗinki ya ba da saƙon gaisuwa a kawo miki. Ya danƙa min amanarki har da sashen karɓar saƙonni. A ƙwaƙwalwata ya cika gaba ɗaya. Ya wani rolling ɗin idanun shi tare da turo baki na kalle shi. Ya haske ni da murmushin nan nashi da yake sa ni in yi abin da ban shirya ba. Ba shiri na saka mishi murmushin. Ya yi cocking kan shi gefe guda, sai ko kefa ki ci gaba da murmushi kamar haka baby na. Yau fa rana ce ta musamman a gare mu. Bai kamata a ce murmushi ya kawo daga kan fuskar ki ba. Ina fatan gidana za a kai ki yau ɗin nan. Da sai na nuna miki ƙaunar da babu namijin da ya taɓa nuna wata ‘ya mace a duniya nan. Na saka ki a cikin farin ciki da ba ki taɓa tsintar kanki a ciki ba. Amma tun da hakan ba zai samu ba zan riƙe komi har sai an kai ki gidana baby. Ranar sai kuma ya yi shiru ya girgiza kai. Kawai dai surprise ne. Sai kin zo kawai za ki gani. Ya duba agogon hannun shi, motar ya buɗe ya fito da leda ya miƙo min. Tun kafin amsa na san ko menene a ciki. Kaza ce gasasshiya sai tashin ƙamshi da tururin da take yi. Ya ce, ba na son farin cikin ciyar da amaryata a daren auren ya wuce ni. Duk da cewa ba ni da kaina zan ciyar da ke ba. Na sa hannu na amsa tare da mashi godiya. Ya ce, kin gaji, ki je ki kwanta, ni ma zuwa zan yi bacci don ji nake gaba ɗaya na gama gajiya. Allah ma dai ya sa ni baccin.
Ni dai ban tanka mishi ba, na ɗaga baki da kafa a lokacin guda na ce sai da safe. Na ji an janyo hannuna an da ni baya kafin yin yunƙurin ƙwace hannuna da kaina. Ko kuma in tantance abin da ya faru, na tsinci kaina a kan faffaɗan ƙirjin Abu. Ya sa hannu ɗaya ya ɗago haɓata ya kalli tsakiyar idanuna. Abubuwan da na karanta a idanun shi a lokacin suna da yawa. Zallan so, tsabar kawa da kuma abin da yake damun shi. Idanuna na kame don ba zan iya ci gaba da karɓar saƙonnin da ke fita daga cikin idanun shi ba. Na ji wucin numfashinsa a kan fuskana, ban taɓa kawo komi ba sai da na ji bakin shi a kan nawa. Gaba ɗaya duniyar ta tsaya cak, juyawa kawai take. Ya ɗago ya kalli fuskata da idanuwansu suke rufe. Ya ce, "I love you, Nafisa." Abubuwa sun yi wa kwakwalwata yawa a lokacin har na rasa da wani iri ne zan ji. Na ɗaga idanuna da suka min nauyi na sauke su a fuskar shi. Kallo na yake yi, sai na ji ni kamar wata ɗanyar nama a gaban zaki. Da ɗan sauri na janye hannuna daga nashi hannun. Cikin sauri na juya na fara tafiya. Ina jin kamar wadda ake turawa, don har ga Allah ban san ina nake jefa ƙafata ba. Ni kaina na san ikon Allah ne kawai ya kai ni ɗaki. Na jifa da ledar da ya bani a kan slab. Na zube a kan gado kamar kayan wanki, na rufe kaina na rub da bargo. Firdausu ta bi ni da kallo baki a buɗe, na ji daɗi da ba ta yi magana ba. Allah kaɗai ya san lokacin da na share a kwance cikin bargon nan. Daga ƙarshe na miƙe saboda ihun da cikina yake na yunwa. Tun makaronin da muka ci da Ramla da rana ban ƙara cin komai ba. Na sauka daga kan gadon, na ɗauki filet na buɗe leda har da yogurt a ciki mai sanyi, duk da zafin kazar ya rage mishi sanyi. Na ɗora a kan filet da fork ɗin da wuƙa. Na kai ɗan ƙaramin bencin da muka mayar kamar dining na ɗora. Na ɗauko kofuna da yogurt ɗin su na ajiye. Da hannu na wa Firdausu ne alamun ta taso, don ba zan iya ɗaga baki na kai mata ba. Ta taso ta zauna a gefe na tana murmushi. Anya zan iya cin kazar amancin nan kuwa? Idan aka tashi tambaya na ya zan yi kenan? Na banza da ita na fara cin kazar, ita ma ta fara ci. Ta ce, "Ni na ga kin wani firgice, ko dai an yi abin ne?" Na harare ta, ta yi dariya kasa kasa ta ce, "Dama sai da na gaya miki ai, mu dai ki rufa mana asiri, ki bari sai mun kai ki kafin ki samu ciki, kin ji?" Na ma ban tanka mata ba, to ai ko na yi niyyar tanka mata ma ba ni da kuzarin yin hakan. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.